Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 9. Dubi rigar da ke jikinki, kin yi kyau har kyau tunda kina da shi. Amma bai dace kowa ya rinƙa ganin ki a haka ba. Rabi, ai kina da daraja. Ya kamata a ce kina rowar kyan jikinki ga mutane da bai dace su rinƙa gani ba. Na kalle shi cikin sakin fuska na ce mishi to zan gyara. Kin yarda za ki gyara da gaske? Na ce mishi eh. Ai in ka bani shawara ina amfani da ita. Ya maza ya ce haka ne. Ai ke mai ganin girman na gaba da ke ne. Rabi, to tun da kin yarda za ki gyara bari mu fara gyaran daga yau. Sai ya zamana tun daga ranar da kika cika shekaru 19 ba ki sake sanya suturar rashin hankali ba. Ko yaya kika gani? Na ɗan yi shiru cikin nazari da tunanin abin da hakan ke nufi. Kenan ba zan sake sanya ƙananan kaya ba? Na tuna irin kyan da nake yi a cikinsu da nishaɗin da suke sanya ni kan in ce mishi komai sai ya ɗan matso kusa da ni ya raɗa mini. Mafi darajar tuban da ake so bawa ya yi shi ne na barin abu a lokacin da yin abin yake matuƙar yi mishi daɗi. Sannan in baki sani ba, daina sanya su ba yana nufin daina yin kwalliyar ba ne, a'a, sai dai fita daga yin wacce ba ta dace ba, zuwa komawa wacce ta dace. Kai na gyaɗa, nuna alamar yarda tare da cewar haka ne. Yana jin na faɗi hakan ya maza ya miƙe ya yi ɗakin hutawar Baba ya fito rungume da wani ɗan madaidaicin kwali da aka ƙawata shi ya sha ado tamkar dai kar a kwance shi a bar shi haka, in ya so ma a yafa abin da ke cikin shi. Zuwa ya ajiye shi a gabana yana kallo na cikin sakin fuska. Zan buɗe miki kwalin ne ko za ki yi da kanki? Na yi murmushi na ce bari in yi da kaina. Na matso na durƙusa a gaban kwalin ina ta famar aikin ɗaya adon nan da aka ƙawata shi da shi. Har na kai ga jikin kwalin. Wani kyakkyawan kati na fara gani a jikin shi an yi rubutu kamar haka. Happy birthday to my lovely sister. Sannan wasu kalmomi suka biyo baya. Na buɗe kwalin sosai gaba ɗaya cikin shi dogayen riguna ne hijab after dress da wani ɗan akwati a can ƙasan kwalin. Na sa hannu na ɗauko shi. Madaidaitan warwaraye ne masu matuƙar kyau na gold guda huɗu. Na kalle shi cikin farin ciki kan in yi mishi wata magana sai ya ce mini, ban sai miki zobe ba saboda ga al'ada saurayi ke ba da kyautar zobe. Na yi murmushi na ce na gode Yaya Almu. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce to yanzu da ba ki da saurayi yaya kenan? Ko kuwa zan yi wa Umma magana ne ta sai miki zobunan da za su dace da su. Na ce mishi a'a ba ma sai an saya ba na gode. Hira sosai muka yi da Yaya Almu har muka gangaro kan zancen aure. Na ce mishi ai in aka yi bikin ku kuka tafi zan yi kewarku. Ya ɗan kalle ni cikin natsuwa kafin ya ce anya kuwa Rabi, ai na fi zaton murna za ki yi maimakon kewa musamman ni da nake takura ki da yawa. Nake yawan shiga al'amuranki waɗanda suka dace in shiga da waɗanda ba su dace ba. Duka. Na ɗan yi murmushi na ce ai Umma ta ce mini in daina ɗauka 'yan ubanci kake yi mini. Kana yi mini hakan ne don ganin kai ne ka cancanci ka rinƙa kwaɓata kan abubuwan da nake aikatawa. Sai da ya ɗan gyara zama kaɗan kafin ya ce mini gaskiya ne Rabi. Ban iya kawar da ido kan kuskurenki don so nake yi in ji ana cewa kin fi kowa hankali, kin fi kowa natsuwa da sanin ya kamata. Shi ya sa kike ganin ina yi miki abin da nake yi miki. Amma ba don ina ƙin ki ba. Na ce ai na yarda. Ya tashi ya je ya yi alwala ya dawo ni ma na je na yi na ɗauki riga guda ɗaya a cikin rigunan nan na saka. Na yana kaina da gyalenta na yi sallata. Sai da muka yi sallar isha'i sannan muka fito daga wurin. Maimakon mu shiga gida motar shi ya ce mu shiga. Na bi umarnin shi yana tashin ta yana gaya mini bari mu je mu ci abinci tunda ba mu je gida da wuri ba. Balle ki yi mana girki. Na ce mishi to. Muna tafiya cikin tafiyar ya danna mana faifan da ke cikin rediyon motar. Tashin muryar mawaƙi ce ta soma tashi waƙar mai daɗi. Ya kai mu sai da muka ci muka sha sannan muka yi wa su Umma take away ɗin abin da muka cin, muka kawo musu. Tun daga ranar Yaya Almu ya shiga sa mini dogayen riguna masu matuƙar kyau. Kankace me wannan yawan sai suka zamo su ne suturar da nake amfani da ita. Na maida kwalliyar hijab ita ce kwalliya mafi daraja a wurina. A haka muka kasance har ranar zuwan Baba ta zo. Na zamo cike da zumuɗi fiye da kullum dalilin ranar ce kuma za ta zamo ranar dawowar Ummana.
Tun dare nake ta faman shirye-shiryen abincin saukar da nake shirya mata. Gari na wayewa na gama kimtsa komai na tsaftace wurin ta tsaf. Ko'ina sai ƙamshi kake ji yana tashi. Na yi wanka na zauna na tsala kwalliya cikin wata doguwar riga mai ruwan ƙasa. Gaban rigar ya sha ado da wasu duwatsu masu daraja, na yana kaina da gyalenta. Sannan na ɗauko warwarayen Yaya Almu na sanya a hannuna tare da wasu zobuna guda biyu da Yaya Junaidu ɗaya da ya bani kyauta cika shekara na farin gold. Na yi matuƙar yin kyau ga kwarjini, na fito cikin wani sassanyen ƙamshi. Na iso wurin Yaya Almu na samu wai lokaci ne zai yi wanka. Na ce mishi to ni gaskiya zan bi Yaya Junaidu sai ka zo. Ya kalle ni cikin murmushi ya ce haba Rabi, ɗan jiran da za ki yi mini na mintin da ba su fi 10 ba. Na yi maza na ce mishi a'a ni kam ba zan iya ba. Ya ce to shi kenan sai na zo. Da gudu na fito don gudun kar Yaya Junaidu ya tafi ya bar ni. Ina shiga motar na zauna wacce take jeep ce. Yaya Junaidu ya kalle ni cikin murmushi ya ce kar dai ki ce mini ɗauki ba zai bari ki jira Mustapha ba. Na ce gaskiya ba zan iya ba. Ya dariya ya ce Adawiya kenan, yau za ki ga Umma ai dole ki yi zumuɗi. A airport mun isa babu daɗewa sai ga jirgi ya sauka. Ana buɗe ƙofar jirgin sai ga Umma na ta bayyana cikin kwalliyar da ta saba yi in har za ta tafi wani wuri tare da Baba ko kuma za su dawo tare, wato kwalliyar lafaya. Suna fitowa daga cikin filin suka shige mota, ni ma na shiga gaba tare da Yaya Junaidu. Tun ba mu gama gaisawa ba, Baba ya kalle ni cikin fara'a da murmushin da ke bayyanar da farin cikin shi ya ce, lallai na yarda har da zaman ki kusa da umman ke ke ƙara mai da ke 'yar ƙanƙanuwar yarinya. Uwata kin ga irin girman da kika yi kuwa a ɗan tsakanin nan, kin ƙara girma, kin ƙara kyau, kin ƙara hankali. Domin ga shi yau na ganki cikin suturar da ta ƙara miki kwarjini. Na ji daɗin kalaman Baba, cikin ladabi na ce mishi, ai na ƙara shekara baka nan Baba, shi yasa baka sani ba. Ya ce na sani ban mance ba. Yaya ma za a yi in mance da ranar haihuwar uwata? Sannan ma ai ga ummanki tare da ni, kin kuma sani ita ma ba za ta taɓa mancewa ba. Na maza na ce haka ne Baba. Ta tanadar miki kyautar ki tana nan zan baki. Na kuma san a nan ma ba za ki rasa mai baki ba, tun daga su Junaidu nan a gidan. Na yi murmushi na ce kowa ya yi mini kyauta Baba. Yaya Junaidu ya yanka min kek ɗin birthday ya kuma bani kyautar waɗannan zobunan. Daga na ɗaga 'yan yatsuna na nuna mishi zobunan ya ce a lallai Junaidu ya burge ki. Na ce eh Baba. Shi kuwa Yaya Almu ya bani waɗannan warwarayen tare da kyautar dogayen riguna. Ya kuma roƙe ni in mai da su suturar da zan rinƙa yawaita amfani da su. Da sauri Baba ya ce ya yi daidai uwata, don kuwa ni ma ba a kan son raina nake ganin ki da ƙananan kayan nan ba. Barin ki dai kawai na yi dai in gane yaushe ne za ki girma ki daina don kanki, to ga shi girman ya zo. Muna ta hirarmu da Baba, ita kam Umma shiru ta yi, don dama in tana cikin mota da wuya ƙwarai ka ganta tana magana. Muna isa gida Yaya Almu ya sa hannu ya buɗe wa Umma ƙofar motar ta fito. Cikin girmamawa ya ce mata sannu da zuwa Umma. Ta kalle shi cikin natsuwa, a hankali ta buɗe baki ta tambaye shi, lafiya na ganka a gida? Ya sake shiga wata natsuwar kafin ya ce mata Rabi ce ta ƙi jira na, sai na ji kasalar yin tafiyar babu ita. Don haka na ce bari in jira isowarku kawai a gida. A falon Umma tana zaune ana yi mata sannu da zuwa. Ni kuwa ina kwance a jikinta, ita ma sai shafa ni take yi. Cikin fara'a tana faɗin Adawiya ta girma a bayana. Ran nan kusan kwana aka yi ana hira a falon Umma. Wajen ƙarfe 10 ta dawo daga falon Baba. Ta zo ta same mu ni da su Yaya Almu da sauran 'yan matan gidan. Muna zaman jiranta ta zo a yi hira. Tana shigowa Anty Basira ta sake ce mata, sannu da zuwa Umma, gaskiya daga yanzu in za ki yi tafiya sosai za ki rinƙa sallamar mu, don in ba kya nan bushewa yake yi gaba ɗaya aka ɗauke Umma. Umma ta yi murmushi ta ce to ni ban da ku Basira kwana nawa ma za ku ƙara? Ai ina ganin ko zan sake yin wata tafiyar kuma zai zamo sai bayan bikinku, don abin da babanku ya gaya mini kenan. Zan tsaya in kula mishi da hidimar shirye-shiryen bikinku. 'Yan mata suna jin haka kunya ta kama su suka rinƙa miƙewa suna sallama da Umma suna tafiya ɗakinsu. Ni kuwa ina ganin sun gama fita na ƙara mimmiƙewa a jikin Umma. Cikin murna da farin ciki na ce mata, Umma ba ƙaramin farin ciki zan yi ba in aka sallami ƙartin 'yan matan nan suka kama hanya suka tafi gidan mazajensu. Umma ta yi dariya ta ce, ke kuwa Adawiya me suka tsare miki haka? Na yi murmushi kawai na ce, Umma kenan. Ke dai tunda sun riga sun kusa tafiya to mu bar zancen kawai. Ba zan kawo miki ƙararsu ba, don kar su je suna cewa na haɗa ki da su. Amma in ban da haka ai ba daɗinsu nake ji ba.
Yaya Almu ya ja tsaki mai ƙarfi. Muna jin takaicin a fili. Ya kalle ni ya ce mini, in an sallami kowa ya tafi an bar ki a gidan nan Rabi, na roƙe ki arzikin kar ki ci duniya da tsinke, ki rinƙa cin ta da bakin allura. Yaya Junaidu da Umma suka ƙyalƙyale da dariya. Umma ta ce mishi ba dai fushi kai ba baban gida. Ya ce a'a Umma, wai dai ta ji daɗi ne sosai shine nake ƙara ba ta shawara. Ina kwance jikin Umma suna ta hirarsu har dai barci ya ɗauke ni. Na farka cikin dare sosai na samu duk kowa ya watse daga Yaya Almu sai Umma su biyu suke ta hirarsu. Alamar za su tashi na gyara kwanciya na juya ta ɗayan gefen. Umma ta ƙara miƙewa sosai wai don in ƙara jin daɗin barcina. Sai wajen ƙarfe 4n asuba na ji tana yi mini gyara kwanciyarki da kyau Alawiya, ko ki tashi ki shiga ɗaki ki kwanta. Ni za ni in yi alwala. Na ji muryar Yaya Almu yana cewa ta gyara kwanciya Umma ai gwara ta tashi ta yi wa Junaidu girkin da ya ce sammako fa zai yi. Ina in haka na yi maza na wartsake don na riga na san da maganar tafiyar tashi. Na kuma riga na sabar mishi da yi mishi guzurin abin da zai rinƙa karyawa da shi a duk lokacin da zai yi tafiya. Baba yana gama kwanakin shi guda 2 ya ɗauki Umma ƙarama suka yi tafiyarsu. Gida ya saura daga Umma na sai Umma amarya. Sati guda da tafiyar Baba Umma na ta bayar da umarnin 'yan mata su yi shiri za a kai su je su yi gaisuwar sallama a cikin dangi. Alama dai kenan lallai biki ya matso. Suna gama shiryawa suka zo suka yi sallama ta kawo kuɗi masu auki ta ba su. Ta ce su zuba a jakunkunansu suka yi mata godiya suka tafi. Ni kuwa sai na tashi na nufi sashin 'yan mata. Ina ƙara duba fasalin sashin namu da irin gyare-gyaren da zan yi a cikin shi kafin in dawo zaman cikin shi na sosai da sosai, don ina son wurin. Suna fita nan zan dawo ko yanzu abin da ya sa ba na zama wurin sosai takura mini ne da suke yi. Da yawan aike ko aika, komai za a yi in dai ina wurin to Alawiya za su ce. Alawiya ban kawo abu kaza, Alawiya ɗan kawo abu kaza, Alawiya ɗauko mini wannan, Alawiya share nan goge can. Waye ya ce miki ki yi haka? Aikin su kenan, shi ya sa nake gudu in bar musu wurin. Don haka suna fita zan shiga. Don babu mai yi mini wannan takurar kuma na gama nazarin wurin na dawo na zauna ina rubuce-rubuce na tsare-tsaren abubuwan da zan gudanar. Yaya Almu ya shigo ya same ni. Aikin me yau kike yi haka Rabi? Kin kuwa san ban taɓa ganin ki kina riƙe da biro kina aikin makaranta ba. Na ce ai ba aikin makaranta ba ne, ina tsare-tsaren yadda zan gudanar da al'amurana ne in kun tafi. Ya nemi wuri ya zauna cikin natsuwa ya miƙa hannu a hankali ya karɓi takardar ya zuba mata ido yana kallon ta cikin natsuwa. Tsawon lokaci kafin ya ɗago ido ya kalle ni ya ce mini, wato ke dai Rabi ina jin kin yi karatun ƙawa kika yi yanzu ki duba ki ga abin da kika zauna kika tsara. Da yake wannan yin kanki ne da a makaranta ne aka ce ku yi wani abu makamancin wannan, da kin ce ba ki gane ba. Ya miƙo mini takardar tare da cewar tsarin ya yi kyau, saura kawai lokacin aiwatarwar. Kuma jiya mun shiga makarantar taku ni da Zubairu. Sun manna sakamakonku, carry over ki 2. Na yi maza na ɗaure fuska na ce ai na sani ƙawayena sun yi min waya sun gaya min.
Ya ce ok ai ban sani ba. Umma ta shigo ta zauna tana yi mishi magana alamar ta san da shigowar nashi da suka gama wannan maganar sai ya ce mata, ni zan iya yin tafiya ne yanzu, Umma ko dole sai na jira 'yan matan sun dawo? Ya yi murmushi ta ce mishi me ya gamin tafiyarka da tasu? Ya ce babu. Ta ce to ai sai ka yi ta kawai su ma suna yin tasu. Ko da yake ban san inda kake son zuwa ba. Ya ce mata Katagum. Ina jin haka ne maza na ce mishi ni ma za ni, don na san wurin dangin Umma za shi. Ya ce me za ki je ki yo? Ki bari sai za a yi miki naki auren kya je, ni ma yanzu za ni musu sallama ne su yi mini ganin ƙarshe ina saurayi daga yanzu kuma za su sake ganina ina matsayin mai iyali. Umma ta yi kamar ba ta jin abin da yake faɗi ta hanyar kawar da kanta can gefe. Ni kuwa sai na shiga maraice mishi ina cewa haba Yaya Almu, in na yi maka rakiya ai ba laifi ba ne. Tun da dama ka saba zuwa da ni ba sai ni ma in yi maka rakiyar ƙarshe kana saurayin ba, daga yanzu kuma ai zan rinƙa raka ka ne kana matsayin mai iyali. Ya maza ya ce a'a yanzu dai shirya yau mu je ki raka ni. Amma ana bani iyali ai kuma na yi sallama da rakiyar ki kenan. Iyakaci na in ce za ta rinƙa raka ni nan da nan. Na ji wani abu ya ɗan mintsine ni a zuciyata, har sai da ya bayyana a fuskata na kasa ɓoye ɓacin raina. Shi ko Yaya Almu tamkar bai gane hakan ba, sai cewa ya yi, ai ni in na yi aure Rabi matata zan ba ta matsayi mai ƙarfi a rayuwata. Komai zan yi da ita zan rinƙa yi. Na ce in hakan yana da kyau.
Na tashi na shige ɗaki na yi kwanciyata. Wajen ƙarfe 12 ya shigo cikin shiri. Kwalliyar doguwar rigar tazarce ya yi na yadin fari ƙal, ya yi matuƙar yin kyau. Ya zauna ya yi sallama da Umma sannan ya tambaye ta, ina Rabin take? Ce mishi ta yi ga ta can a cikin ɗakinta. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, to fito mu tafi mana Rabi. Na ce mishi ai na riga na fasa zuwa sai ka dawo ka gaishe su. Da sauri Umma ta ce kar ki fara wannan maganar, fito ku tafi, sai da kika sa shi ya ɓata lokaci yana jiran ki shine za ki ce kin fasa. Inda dan ta shi kaɗai ne ai da da wuri ya tafi, ya dawo yau ba. Saboda kin ce za kin ne ya sa ya ce to bari ku je ku kwana don ki gaisa da mutane sosai. Na ce ya je kawai. Umma da Yaya Almu suka yi rarrashi har suka gaji na ce babu inda za ni. Har Umma ta tunzura ta shiga balbale ni da faɗa, abin da bata taɓa yi ba. Ni kuwa sai na fashe mata da kuka ina cewa ni Umma ni ban san abin da nake yi miki ba. Kin fi son Yaya Almu a kaina, komai yayi shi daidai ne a wurinki. Ɗazu kina jin shi yana cewa daga yayi aure shi kenan ya daina yin mu'amala da ni, amma baki ce mishi komai ba. Baki kwaɓe shi ba kan maganganun da yake yi. Sai ni kawai dan na ce na daina bin shi daga yau ba sai ya yi aure ya daina ba, shi ne za ki lulluɓe ni da faɗa. Yaya Almu ya ce to yi haƙuri Rabi, ai ban san zancen ba zai yi miki daɗi ba, da ban gaya miki ba, sai in bar abin kawai a cikin zuciyata. Na yi maza na ce kin ji shi ko Umma, kin ji shi yana nan akan hakan shi, na cewar in ya yi aure ya samu mata to ya daina mu'amala da 'yar uwar shi, kuma kin yi shiru ba za ki kwaɓe shi ba. Ai in ya rabu da ni saboda ita ke ma zai rabu da ke, don haka ba za ni ba. Ya je ya ta fara yi mishi rakiyar daga yau. Ya ce a'a yau kam ai ba a nuna mini ita ba tukunna. Amma Umma ta ɗaure fuska ta ce, kai Babangida daina waɗannan maganganun naka marasa daɗin ji. Ya ce to Umma a yi haƙuri. Duk da haƙurin da ya yi ta bani bayan fitar Umma daga falon ban bar gida ba har wajen ƙarfe 3n yamma a dalilin tuɓurewar da na yi, na ce babu inda za ni. Muna tafiya a motar Yaya Almu hirar auren shi da matar shi yake yi mini. Ni da yake kallo na zan so matata Rabi. Zan so mu'amala mai daɗi tare da ita. Zan so a ce muna da cikakkiyar fahimtar juna ni da ita. Ba zan yarda wasu can su shiga cikin mu'amalar mu ba. Zuciyata ta raya mini, wato ni ce wasu can. Ya ci gaba da cewar, shi aure da kike ganin shi ƙarfin shi ya fi ƙarfin komai. Kusancin shi kuma ya fi ƙarfin kowane irin kusanci. Mu'amalar da ke tsakaninka da matarka mu'amala ce ta ƙut da ƙut, ta rufin asiri, ta taimakekeniya da kuma nuna wa juna ƙauna. Don haka ai ina ganin bai kamata ka bar wasu su shiga cikin lamarinka har su zo suna kawo muku matsala ba. Na ce haka ne. Na tsuke fuskata, don da ni in samu ya yi shiru cikin raina kuwa sai tunani nake yi. Ashe dai shi ma Yaya Almu irin sulutayen mazan nan ne zai zama waɗanda daga an yi aure sai kuma su mance da iyaye da 'yan uwa. Sai a koma gindin mata a tare sai kuma yanda ta yi. Ina cikin tunanin nawa ya katse mini shi ta hanyar cewa, ni fa na daɗe ina tunanin hikimomin da ke cikin aure Rabi. Ni fa ina ganin duk abin da ka yi wa matarka ba ka faɗi ba. To wa ke maka irin abin da take maka? Wurin ta fa kake sauke dukkanin larurorinka. To balle kuma a ce ka yi sa'a ta haifar maka ɗa. Cap! Ai ni kam sai in bar komai in zauna in yi ta tarairayarta ina taya ta son abin da take so, in taya ta ƙin wanda ba ta so. In ta kalle ni farin cikin abu ta ce mishi baƙi ne in yi maza in ce mata ƙirin kuwa, don dai kar ranta ya ɓaci. Na kalli Yaya Almu na ce mishi to amma haka aka ce a yi zaman aure? Ya maza ya ce yaya aka ce a yi? Kin san ni ban sani ba tun da ban taɓa yi ba. Ba tare da na gane abin da yake nufi da faɗin hakan ba sai na ce mishi, ina ce cewa aka yi ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta, wacce makamashinta yake mutane ne da duwar watsu. Ya maza ya ce haka ne Rabi. Na ce to amma a yanda kake cewa za ka yi nan za ka yi wannan aikin, a maida fari baƙi ka ce mishi baƙi ƙirin, kenan aka maida gaskiya ƙarya za ka yarda. Gaskiya ni ba haka na ga iyayenmu suna auren su ba. Ina faɗin haka na soma kuka ina faɗin, kenan zan rasa ka zan rasa ka Yaya Almuna. Na gane matarka za ta ƙwace mini kai. Dama kuma ba ni da kowa sai kai, kai ne ɗan uwana da ubanmu ya haife mu tare muka kuma taso a ɗaki ɗaya. Kai ne na fi shaƙuwa da kai, kai na fi so, kai ne nake damuwa da duk wani al'amuranka. Tun ina ganin abubuwan da kake yi mini 'yan ubanci ne da takura a dalilin ba ka son ganina a cikin gida, har sai da na fahimci cewar kana yi mini abubuwan da kake yin ne don kana nufin gyara a kaina. To amma yanzu waɗannan kalaman naka me suke nufi?
Ya yi maza ya kauce hanya ya nemi wuri ya yi fakin cikin jeji. Ya fita ya je ya buɗe but ɗin motar ya ɗauko jakar ruwa ya zo ya buɗe wurin zamana ya miƙo mini jarkar. Bar kuka Rabi'u, ki wanke fuskarki, kar mu isa su ga hawaye a idonki. Ai tun da na gane kin damu da ni haka ba zan bari ta raba mu gaba ɗaya ba. Zan rinƙa yi miki waya akai-akai, duk sati 2 zan yi ƙoƙarin in kira ki. Na sa hannu na karɓi jarkar ina wanke fuskata, cikin zuciyata kuwa faɗi nake. Lalle wannan ya gama tafiya, ba zan sake kuka a kan shi ba ko damuwa da shi ba. In kuma ya kira ni a waya bayan sati 2 da kiran farko to ba zan taɓa ɗauka ba. Gara mu yanke kawai gaba ɗaya. A Katagum a gidan su Umma karɓa sosai aka yi mana. Dama Yaya Almu ba baƙo ba ne a gidan, ya ma fi ni sanin 'yan uwan Umma da mu'amala da su. Don haka ban sake komawa ta kan shi ba. Kowa harkar gaban shi yake yi. Ko wani wuri za ni ba na neman shi, sai kawai in kira yaran gidan su raka ni. Shi ne ma in zai je wani wuri yake aikowa in zo mu tafi tare. Sai in ce mishi ya je kawai, ni na riga na je. Wani abin takaicin dai kawai da ya ƙara ƙular da ni a tafiyar shi ne, yadda duk inda na je sai a rinƙa nuna ni a matsayin wai ni ma amarya ce. Har suna tambaya ta, to in ban da sakarci irin naki me ya hana ki biyo sauran 'yan matan ku yi tahowarku tare gwanin sha'awa. Sai ki wani coge sai Lamiɗo ya kawo ki, don ba ki da kunya. Na yi ta ƙoƙarin yi musu bayani, ni fa rako Yaya Almu na yi, ya zo ne ya yi muku sallama, amma ni ai ba yanzu za a yi mini aure ba. Umma ta ce bikina ni kaɗai za a yi, ba za a haɗa ni da waɗannan ƙartin ba. Wajen shekara hurhuɗu fa suka bani, sai a ce mini ke tafi can. Ko shekara nawa-nawa suka baki ai kin kamo su har ma kin ɗara su. Tunda duk cikinsu babu wacce baki kere ta a tsayi ba. Na ce to shi kenan ku tambayi Yaya Almu. Kan wannan dalilin ne ma har na nemi Yaya Almu don ya bayar da shaida kan cewar babu ni a cikin waɗanda za a aurar ɗin. Ya ce musu ai ita yanzu ita ce za a bar wa riƙon gidan, in an haɗa har da ita ai zai zama babu wata mai kula da sashen 'yan matan, kuma ba ta ƙarasa karatunta ba. Ga shi tunda tana faɗuwa jarabawa to ba bana ne ma za ta fita ba, sai baɗi za ta gama difloma, sannan ta yi HND kamar na su Aina'u kenan. Don haka ina ganin auren Rabi kam da saura tukunna. Gaba ɗaya suka shagala kan cewa kai amma kuwa da abin bai yi daɗi ba a irin wannan girma da ta yi. A ce kuma sai an ƙara wasu shekaru nan gaba. Ya yi murmushi ya ce yarinya ce fa, kwanakin baya ne ai ta cika shekara 19. Suka ce au to in ban da nan wurinku ina ake yin haka, ka bar 'ya tana ta yi maka wanki a gida. Ai mu nan shekaru 12, 13 in ta yi tsauri 14 sai a gabatar da yarinya. Kwana 2 muka yi muka kamo hanyar dawowa, a wannan lokacin ba wani ɗasawa muke yi da Yaya Almu ba, don sau uku yana suɓutar baki yana kira na da sunan Aina'u. Sai ya kira ni sai ya ce mini wai sorry please, na riga na sanya ta ne a raina. A dalilin ke ma ita kika zaɓa mini. Sai nake ganin to wataƙila dai ita ɗin za a bani, bari in koyi son ta tun kafin a bani ita. Don komai ya tafi mana daidai ko kuwa? Kin san ni ba zan taɓa yin musu da Baba ba kan wacce zai bani. To balle kuma in yi sa'a a ce ita ɗin na samu, ga ta mai kyau, ga ta gwanar iya kwalliya, ga iya taku. Na maza na ce a'a nan kuma ɗaya. Ya ce au to ashe kwalliya kawai ta iya banda takun tafiya. I to amma ai na samu mace gwanar kwalliya ai daɗi ne da ita, za ta fidda kai kunya duk inda kuka shiga. Ni ko bata iya girki ba babu komai, zan nemo mai yi mata girkin, ta yi kwalliyar kawai ta yi zamanta. In na dawo gida ta yi ta tarairayata tana ina taka ta saka ni. Tana mini tausa tana mini abin nan. Ai ni kuma shi kenan ta tafi da komai nawa. Ta gama da ni, ta tafi da ruhin rayuwata. Na tsuke fuska cikin jin takaici na ce kai Yaya Almu dai wani abu ya same shi tur. Na ja tsaki. Ya ɗan waiwayo ya kalle ni ya ce ba dai ni kike yi wa tsaki ba ko? Na yi shiru ban ce mishi komai ba. Rashin kunyar taki har ta kai ga ki yi mini tsaki? Shiru ne ban kula shi ba. Da na ji zai yi magana sai na katse shi na ce mishi to wai ni Yaya Almu me yasa duk inda muka tsugunna muna magana sai ka gaya musu faɗuwa jarabawa nake yi? Ya ce ban san ba kya so a sani ba, ba zan sake gaya wa kowa ba. Tunda ma ai kin san in na yi aure zan ɗauki matata in yi tafiyata da ita. Ba za ma ki rinƙa gani na akai-akai ba balle in je ina faɗin abin da ba kya so a sani. Tunda na gane duk wata magana da za a yi da shi sai ya yi ciko da matar shi. Ko da farkonta ba ta auren nashi ba ne, sai kawai na kama bakina. Na daina yin maganar da shi har muka isa gida, ni da shi ba mai magana da wani. Tun daga ranar kuma na daina shiga harkar shi, ko abinci na yi ba na zuba mishi. Yana zaune a falon Umma hira suke yi tare, na shigo na same su na ce mishi sannu Yaya Almu. Ya ce yauwa Aina'u.
Umma ta kwashe da dariya ta ce, Adawiyya ce yau ta zame maka Aina'u Babangida. Ya ce, au, yi haƙuri Rabi. Ya ci gaba da zancen shi, a zuciyata na ce ba laifinka ba ne, laifina ne da na gaishe ka. Ban sake tsinkewa da lamarin Yaya Almu ba, na ƙara tsorata da shi sai a ranar da Umma ta aike ni wurin shi. Wai in kai mishi sinasir da miya wanda ni na yi mata ta ɗibar mishi. Samun shi ne a kwance a ɗakin shi ya yi rigingine kan katifar shi yana kallo, dama wasu baitoci yake rerowa cikin Larabci masu daɗin ji. Duk da ban san abin da suke nufi ba, don in ka ɗebe gaisuwa ban san komai ba cikin wannan harshen mai daraja. Cikin kowane ƙarshen baiti ɗaya sai in ji shi yana faɗin Aina'u. A zatona haka amshin waƙar yake. Ina tsugunne ina sauraron shi ina jiran ya gama in gaya mishi abin da ta ce in gaya mishi. Sai da ya gama sai ya kalle ni ya yi murmushi ya ce wannan waƙar wani mawaƙi ne na lokacin jahiliyya da ya taɓa yin nasara aka rubuta waƙar shi da ruwan zinari a kasuwar mawaƙa. Shi ne ya zauna ya yi wa masoyiyar shi waƙar nan da kika ji ina yi, ya siffanta ta da kyau, ya bayyana ta a matsayin mai cikakkiyar sura da daradaran idanuwa. Ya ɗan kalle ni ya ce ashe ke ƙanwata ce, bai kamata in tsaya ina gaya miki siffofinta ba, ke dai kawai. Ya sake yi mini wani murmushin sannan ya ce, ta yi mini kama ne da antinki Aina'u, shi ya sa na cire sunan budurwarta tashi na sanya sunan tawa budurwar, don ta fi tashin cancantar waɗannan baitocin. Ko ya kika gani? To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.